Baiwa Allah. Sannan na gajiya, an tashi lafiya? Ya gida, ya aiki, ya mutan gidan, ya kuma al'amura, ya rayuwa, ya damuna, ya August, ya September, ya November, ya October, ya
Dalla dalla dalla, malam, saurara mun. Ka zo kana min kana ta mun wasu tambayoyi, sai ka ce wani ka aje ni ko kuma zaman ka nake yi.
A ina kina zama na, ai ba za ki fito yanzu ba, amma a yanda kika fito din dai abin ya burge ni. Idan haka ina da tambaya da Allah, mata aure ce ke ko budurwa ce?
Ban gane wannan tambayar da kake min ba, mata aure ko budurwa.
Matambayi baya bata.
Me naka a ciki?
A'a, ai wai kin san in na ji a irin yanayi na ne, to in matan aure ce in baki haƙuri.
Okay.
Eh.
To ina zuwa.
Eh, da lafiya, da lafiya. Da lafiya.
Irin yan iskan unguwan nan ne, bari in tambaye ka.
Ina jin.
Kai yanzu da ka biyo ni kan titi ina tafiya kake tambaya na cewar mata aure ce ni ko bazawara ko kuma budurwa. Me naka a ciki?
Abin da ya sa ni duk inda na ga mutum ya yi shiga ta kamala, ya yi shiga ta mutunci, to ni fa yana burge ni. Musamman ma in ga ke ma ya mace kin yi wannan shiga ta kamala, na ga shiga cikin zaggegen hijabi, hijabi haƙar dan da shiga kika irin na yan iska, ni ba zan mu kula ki ba saboda ni ba dan iska ba ne.
Bari in tambaye ka.
Eh, ina jin ki.
Nawa ne account ɗinka?
Eh?
Eh.
Ai ni kin ga account ɗina.
Ciki kenan? Gaskiya ne. Wannan Ina zuwa, wannan wayar da fa baka ɗin nawaye?
Account ɗina. Wannan Wannan aike na aka yi.
ka akai? Okay.
Wannan na hajiyayye ne.
Me a cikin Ba kuɗi a cikin aljihunka?
Wannan kuma na Lababatu ne ta ce. Eh?
Eh, ba.
A'a, ni na ai ni kuɗi ina jin rabo na da riƙe kuɗi na ma jima.
To bari ka jin gaya maka.
Tun October.
Kana ji na?
Ina jin ki.
Idan har ni a yanzu yanda kake gani na ɗin nan cikakkiyar bazawara ce, don aure na tara.
Eh. Kai ya
Idan har ba kuɗi gare ka ba, ka kuskura kuma zuwa ka tare ni ka ce min zaka mun magana. Idan ba haka ba kuma jikinka zai gaya ma. Na rantse da Allah.
Ai shikenan.
Kauce ka bani guri.
Ai shikenan.
Koma inda ka biyo.
Eh, ai shikenan.
Koma inda ka biyo.
Ai bayanin da kika yi na gane wace ce ke. Aure tara. Aure tara. Ba ki iya haƙuri da mazajen ki ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baiwa Allah, sannu.
Yawa, sannu.
Ina gajiya a gida?
Alhamdulillah.
Ya al'amura, ya kwana biyu?
Lafiya.
Da Allah wani tambaya nake da shi. Kin san aka ce matambayi baya bata, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tafo wannan da ne akwai wani asibiti da aka yi min kwatancensa na gargajiya inda ake taimakon marasa ƙarfi, gajiyayyu. To ni kuma ba komi ba ne abin da ya kawo ni, na zo nima in ba da tawa gudunmuwan ce dangane da baiwar da Allah ya min.
Gaskiya ne.
Yawwa. To asibitin nake tambaya, wani asibiti ne a nan wajen?
To, ni gaskiya asibitin nan ba ta can saman layin nan yake ba kuwa?
Asibitin? To ai kamar da yadda na gaya miki na ce kin san baƙo ba ido gare ba, manya manya ba sa ganin gari, amma kuma matambayi baya ɓata.
Gaskiya ne.
To shine nake dan tambaya ko da Allah ya sa kin sani, in baki sani ba sai in samu wanda Allah ya sa ya sani sai ya sanar da ni. Salamu alaikum.
Gaskiya ne. To, sai dai
Yawwa. Bayan Allah, sannan na gajiya?
Na gajiya.
Ya gida, ya aiki? To dan dawo kusa da ni. Eh, saboda tambaya ce nake da shi.
Na'am.
Ni dan nan bako ne. Hanyar nan tafowa ne. Wani asibiti na gargajiya da ake taimakon gajiyayyu marasa lafiya.
Ok, a asibitin Alhaji Salisu Magaji dan Magaji ke.
Ok, to shine.
Kake ƙarshen layin nan ko?
A?
Okay.
To ashe ka Eh.
Maganin gargajiya. Alhaji Salisu Magaji dan Magaji.
Dan Magaji.
Mai maganin gargajiya. Ai ofis ɗin shi yana can.
To.
Da ka je zaka ga taron mata sun dan taru a wajen.
Yawwa.
Ai yana ba da taimako sosai.
To alhamdulillah. Ni ma so na yi in je in ba da na gudunmawa. Kuma na yi farin ciki da Allah ya sa ba ku yi girman kai ba. Kuka ganni kuma kuka tsaya kuka saurare ni, kuka ji me yake bakina, ko ba haka ba? To abin da nake so da ku, bawan Allah, za ku amfana nema da baiwan da Allah ya min da ilimin da Allah ya bani a nan wajen.
Gaskiya ne.
Yanda ba ku yi girman kai ba. Baiwa Allah, ke na fara haɗuwa da ke. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Taimakon da zan miki a nan, bawan Allah, kana ji?
Ina jin ka.
Kai ɗin nan akwai haske a tattare da kai.
Na'am.
Amma akwai mutanen da suke hana ka samu haske da ci gaba.
Gaskiya ne.
Ba ka ganin da abubuwan ka in sun ɗago gaba sai kuma ka ga sun dusa shi?
Gaskiya na kan ɗan gani haka wani lokaci.
To akwai wata bakar mace gajeruwa, ita take ɓata ma duka al'amuran. Kuma wannan matan in dai tana nan, in ba an tsaya tsaye tsayin daka ba, to ba za ka samu yadda kake so ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ita baiwa Allah nan, ɗauki duk wani abu da yake jikinka, kai imani da Allah?
Na'am.
Wa ke ɗaya?
Allah shi ne ɗaya.
To ɗauki duk wani abu da yake jikinka ka bata, ta je ta sami nan wajen za a sami kuturu,
Eh, akwai wani kuturu mai ɗan zama yana bara.
To wanda yatsunsa dai suka fita kaman uku, nan sun fita guda biyu, nan sun fita guda ɗaya.
Eh, akwai wani kuturu.
To ka dai duba da kyau, ka samu dabinanka gida tara ka bashi sadaka. Amma kafin haka ɗauki kayan abin duk da yake hannunka ka ba wannan baiwa Allah. Eh.
Har da wayar?
Har komi da komi, saboda ai wake ɗaya.
Allah.
To an gama magana. Yawwa. Je ka ka samu dabinan ka bashi guda tara, kar ka ƙara mai ko ɗaya zama na 10, ka bashi. In ai haka za a samu ci gaba.
In na bashi sai in dawo.
Sai ka dawo. Zan gaya ma wasu abubuwa da baka sani ba. Bawan Allah nan, baiwa Allah na A to ai kaka yadda ka raina ɗan adam.
Na yadda ya tafi.
Yanzu da kun raina ni ba zan bashi wannan fahamin ba.
Gaskiya ne.
Wannan bawan Allah da ke ganin sa, akwai gadansa da na babansa da ya rasu, shine babban ɗa a wajensa. To da baban nan nasa ya rasu, to akwai ƙannin baban nasa suna son su danna dukiyar bawan Allah. Kuma ko yau an shiga kotu, kuma zan baki mamaki, yana dawowa na tambaye shi zaki ji me zai faɗa.
Gaskiya ne.
Mu ba Allah ba ne, amma Allah shine mai yi, kuma sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne.
Yauwa. Ke ma akwai taimakon da zan miki.
To shikenan, nagode.
Ba komi, ki gode wa Allah.
Yawa malam, An aiwatar.
Yawwa, ka dawo? To alhamdulillah. Abin da dama ya sa na ce kai hakan, to ba shi komi nashi. Abin da ya sa na ce kai haka, saboda taimakon da nake so in maka. In Allah so ya da in dai kana ƙoƙari kana yin sadaka irin haka lokaci zuwa lokaci, ko ranar Juma'a ko Laraba ko Alhamis, to zaka dinga ganin haske. Ita kuma wannan matan ba za ta yi tasiri a kanka ba. Ke kuma baiwa Allah, kamar yadda na gaya masa damuwarsa kina wajen. Ke wata mata ce tana nan tana da farin haske haka, ta fi ki haske. To ita duk lokacin da sabgoginki ba kina son ki aure ba?
Ƙwarai kuwa.
Kuma sai mazajen sun zo sai kuma al'amarin ya rushe. Kun an ce ka turo sai ki shikenan ba a sake. Ana haka ko ba a haka?
Ana yi, ana yi.
To baiwa Allah na banan miki labari bayan Allah yau ya maganan gadon nan naka na babanka da aka nemi a cinye, ƴan uwansa ƙanninsa suke neman su cinye.
Ai an je ma kotu akan magana.
Na gaya miki haka ko ban gaya miki ba?
Tabbas ka gaya.
Kin ga ban san ku ba gaba ɗaya sai muka haɗu da ku. To ka daɗa yadda da Allah shine mai yi. Zan baka labari akan wannan al'amuran, zan kuma taimaka ma akan wannan al'amuran. Ke kuma wannan matan sai kin yi da gaske. Sai ma zan taimaka miki, ɗauki duk wani abu da yake jikinki miƙa masa. Ba shi. Ki imani da Allah.
Kayan ɗinki ne da zan je in kai.
Eh.
Zan iya.
Ba abin da zai taɓa miki kayan. Ko kwala na riga ko na riga ko.
Amma ban da waya ko har
Har komi da komi. Ai shi ma yanda imani da Allah ba ya da tare da kayansa ba.
To yanzu ni ina ka samu mai dabina?
A nan in kika zagaya nan baya akwai mai dabino.
A wajen da zuma ke naki ba dabino bane, akwai mai zuma irin na roban nan?
Eh akwai, bakin layin can ma, bakin gashi can ma. Can bayan wannan kwanar.
To ake son da yake ni bako ne ba ganin.
To kwanan nan kana shan kwana zaka same shi.
To ai ke zaki sha kwanan. Sai ki yi kwanan, kika yi kwanan sai ki samu mai zuma sai ki siya shi, kuma sai ki je ki samu makaho da muke da matsala irin yana dai gani dusu dusu haka ko kuma bai cika gani ma sosai ba.
To shi To shikenan, bari na sauri.
Sai ki bashi. Yawwa, yi sauri sauri. Ai tun da ta tafi bawan Allah. Aiki yayi ai. Eh, ita ta nan ko? Mu kuma sai mu nan. Ba komi, mu je mu je mu je. Ba komi. Ba komi. Ka gan ta dawo sai ta gaba ma nan kenan. Eh. Ai ba za ta gane karatu.
Kai? Ina mutanen da na bari a nan gurin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka a ce fa 'yan damfara ne. Ka fa a ce 'yan damfara ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku. Ka fa a ce min 'yan damfara ne. Inna lillahi. Babu su, ba alamar su. Inna lillahi wa wallahi wallahi babu su, ba alamar su. Na shiga uku. Wallahi babu su, ba alamar su. Ko ido na ne yake gizo. Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baiwa Allah sannu.
Yawa sannu.
Ina gajiya a gida?
Alhamdulillah.
Ya al'amura, ya kwana biyu?
Lafiya.
Da Allah wani tambaya nake da shi. Kin san aka ce matambayi baya bata, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tafo wannan da ne akwai wani asibiti da aka yi min kwatancensa na gargajiya.
Inda ake taimakon marasa ƙarfi, gajiyayyu. To ni kuma ba komi ba ne abin da ya kawo ni, na zo nima in ba da tawa gudunmuwan ce dangane da baiwar da Allah ya min.
Gaskiya ne.
Yawwa. To asibitin nake tambaya, wani asibiti ne a nan wajen?
To, ni gaskiya asibitin nan ba ta can saman layin nan yake ba kuwa?
Asibitin? To ai kamar da yadda na gaya miki, na ce kin san baƙo ba ido gare ba, manya manya ba sa ganin gari, amma kuma matambayi baya ɓata.
Gaskiya ne.
To shine nake ɗan tambaya, ko da Allah ya sa kin sani, in baki sani ba sai in samu wanda Allah ya sa ya sani sai ya sanar da ni. Salamu alaikum.
Gaskiya ne. To, sai dai
Yawwa. Bawan Allah, sanne na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida, ya aiki? To ɗan dawo kusa da ni. Eh, saboda tambaya ce nake da shi.
Na'am.
Ni ɗan nan baƙo ne. Hanyar nan tafowa ne. Wani asibiti na gargajiya da ake taimakon gajiyayyu marasa lafiya.
Ok, a asibitin Alhaji Salisu Magaji dan Magaji ke.
Ok, to shine.
Kake ƙarshen layin nan ko?
A?
Okay.
To ashe ka Eh.
Maganin gargajiya. Alhaji Salisu Magaji dan Magaji.
Dan Magaji.
Mai maganin gargajiya. Ai ofis ɗin shi yana can.
To.
Da ka je zaka ga taron mata sun ɗan taru a wajen.
Yawwa.
Ai yana ba da taimako sosai.
To alhamdulillah. Ni ma so na yi in je in ba da nawa gudunmawa. Kuma na yi farin ciki da Allah ya sa ba ku yi girman kai ba. Kuka ganni kuma kuka tsaya kuka saurare ni, kuka ji me yake bakina, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To abin da nake so da ku, bawan Allah, za ku amfana nima da baiwan da Allah ya min da ilimin da Allah ya bani a nan wajen. Yanda ba ku yi girman kai ba. Baiwa Allah, ke na fara haɗuwa da ke. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Taimakon da zan miki a nan, bawan Allah, kana ji?
Ina jin ka.
Kai ɗin nan akwai haske a tattare da kai.
Na'am.
Amma akwai mutanen da suke hana ka samu haske da ci gaba.
Gaskiya ne.
Ba ka ganin da abubuwan ka in sun ɗaho gaba sai kuma ka ga sun dusa shi?
Gaskiya na kan ɗan gani haka wani lokaci.
To akwai wata bakar mace gajeruwa, ita take ɓata ma duka al'amuranka. Kuma wannan matan in dai tana nan, in ba an tsaya tsaye tsayin daka ba, to ba za ka samu yadda kake so ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ita baiwa Allah nan, ɗauki duk wani abu da yake jikinka, kai imani da Allah?
Na'am.
Wa ke ɗaya?
Allah shi ne ɗaya.
To ɗauki duk wani abu da yake jikinka ka bata, ta je ta sami nan wajen za a sami kuturu.
Eh, akwai wani kuturu mai ɗan zama yana bara.
To wanda yatsunsa dai suka fita kaman uku, nan sun fita guda biyu, nan sun fita guda ɗaya.
Eh, akwai wani kuturu.
To ka dai duba da kyau, ka samu dabinanka gida tara ka bashi sadaka. Amma kafin haka ɗauki kayan abin duk da yake hannunka ka ba wannan baiwa Allah. Eh.
Har da wayar?
Har komi da komi, saboda ai wake ɗaya?
Allah.
To an gama magana. Yawwa. Je ka ka samu dabinan ka bashi guda tara, kar ka ƙara mai ko ɗaya zama na 10, ka bashi. In ai haka za a samu ci gaba.
In na bashi sai in dawo.
Sai ka dawo. Zan gaya ma wasu abubuwa da baka sani ba.
To.
Bawan Allah nan, baiwa Allah, na A to ai kaka yadda ka raina ɗan adam.
Na yadda ya tafi. Gaskiya.
Yanzu da kun raina ni ba zan bashi wannan fahamin ba.
Gaskiya ne.
Wannan bawan Allah da ke ganin sa, akwai gadansa da na babansa da ya rasu, shine babban ɗa a wajensa. To da baban nan nasa ya rasu, to akwai ƙannin baban nasa suna son su danna dukiyar bawan Allah. Kuma ko yau an shiga kotu, kuma zan baki mamaki, yana dawowa na tambaye shi, zaki ji me zai faɗa.
Gaskiya ne.
Mu ba Allah ba ne, amma Allah shine mai yi, kuma sannan gaibu sai Allah.
Gaskiya ne.
Yauwa. Ke ma akwai taimakon da zan miki.
To shikenan, na gode.
Ba komi, ki gode wa Allah.
Yawa malam, An aiwatar.
Yawwa, ka dawo? To alhamdulillah. Abinda dama ya sa na ce kai hakan, to ba shi komi nashi. Abinda ya sa na ce kai haka, saboda taimakon da nake so in maka. In Allah so ya da in dai kana ƙoƙari kana yin sadaka irin haka lokaci zuwa lokaci, ko ranar Juma'a ko Laraba ko Alhamis, to zaka dingi ganin haske. Ita kuma wannan matan ba za ta yi tasiri a kanka ba. Ke kuma baiwa Allah, kamar yadda na gaya masa damuwarsa kina wajen. Ke wata mata ce tana nan tana da farin haske haka, ta fi ki haske. To ita duk lokacin da sabgoginki, ba kina son ki aure ba?
Ƙwarai kuwa.
Kuma sai mazajen sun zo sai kuma al'amarin ya rushe. Kun an ce ka turo sai ki shikenan ba a sake. Ana haka ko ba a haka?
Ana yi, ana yi.
To baiwa Allah na banan miki labari, bayan Allah, yau ya maganan gadon nan naka na babanka da aka nemi a cinye, ƴan uwansa ƙanninsa suke neman su cinye?
Ai an je ma kotu akan magana.
Na gaya miki haka ko ban gaya miki ba?
Tabbas ka gaya.
Kin ga ban san ku ba gaba ɗaya sai muka haɗu da ku. To ka daɗa yadda da Allah shine mai yi. Zan baka labari akan wannan al'amuran, zan kuma taimaka ma akan wannan al'amuran. Sai kuma wannan matan sai kin yi da gaske. Sai ma zan taimaka miki, ɗauki duk wani abu da yake jikinki miƙa masa.
Ba shi. Ki imani da Allah.
Nan kayan ɗinki ne da zan je in kai.
Eh.
Zan iya
Ba abin da zai taba miki kayan. Ko kwala na riga ko na riga ko.
Amma ban da waya ko har
Har komi da komi. Ai shi ma yanda imani da Allah ba da ya tare da kayansa ba.
To yanzu ni ina ka samu mai dabina?
A nan in kika zagaya nan baya akwai mai dabino.
A wajen da zuma ke naki ba dabino bane, akwai mai zuma irin na roban nan?
Eh, akwai bakin layin can ma, bakin gashi can ma. Can bayan wannan kwanar.
To ake san da yake ni bako ne ba ganin
To kwanan nan kana shan kwana zaka same shi.
To ai ke zaki sha kwanan. Sai ki yi kwanan, kika yi kwanan sai ki samu mai zuma sai ki siya, shi kuma sai ki je ki samu makaho da muke da matsala irin yana dai gani dusu dusu haka ko kuma bai cika gani ma sosai ba.
To shi To shikenan, bari na sauri.
Sai ki bashi. Yau yi sauri sauri. Ai tun da ta tafi bawan Allah. Aiki yayi ai. Eh, ita ta yi nan ko? Mu kuma sai mu nan. Ba komi, mu je mu je mu je. Ba komi. Ba komi. Ka gan ta dawo sai ta gaba ma nan kenan. Eh. Ai ba za ta gane karatu.
Kai? Ina mutanen da na bari a nan gurin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka a ce fa 'yan damfara ne. Ka fa a ce 'yan damfara ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku. Ka fa a ce min 'yan damfara ne. Inna lillahi wa
Sha kwana.
Babu su, ba alamar su. Inna lillahi wa wallahi wallahi babu su, ba alamar su. Na shiga uku. Wallahi babu su, ba alamar su. Ko ido na ne yake gizo. Wallahi.
Ba Allah, ba Allah, nawa ne, nawa ne, yanzu nan nawa ne.
Lafiya kake na?
Lafiya alhamdulillah. Ina dan Allah ba kuɗi ne kika fita nan ba?
Ni ban tsinci komai ba.
Dan Allah dan annabi cewa ne ba kuɗi ne kika tsinta a nan ba. Kuɗi na ne nake tunanin suka.
Nawa ne nawa?
Eh? Ya za ki tambaye ni ni da abuna kuma ki rinka min tambayar kaka kaka baba ka ta haife ka.
Kenan ƙarya kake yi kenan. Idan da gaske ne ka da kuɗin da na ce nawa ne, ai gaya min za ka.
Baiwa Allah, ₦1,000 ne.
Dime?
1,000.
Wace kala ce? Sabuwa ce ko tsohuwa?
Baiwa Allah, ni tunda na gaya miki wannan in kin san 1,000 ne, ni ai sai ki bani 1,000 na.
Wallahi sai ka gaya min, in kuma ba haka ba billahi lazi ba zan bayar ba.
Eh?
Eh. Kaga in baka da abin
A'a, nawa ne, 1,000 ce.
To shine nace wace kala ce?
Sabuwa ce, sabuwa ce, sabuwa ce.
Sabuwa kamar ya ita sabuwa kar ko kuma a ita dai ga ta nan sabuwa ko kuma bata kai sabuwar ba.
A ina son tun da 1,000 an yi sa kala, kin san akwai mai fari. Akwai kuma wanda aka yi ta da bulu-bulu irin kalar rigar ki haka.
To wannan wace kala ce?
Wannan bulu ce.
To bayan bulu din sabuwa ce ko kuma sabuwa sabuwa ce ko kuma muna sabuwa ce?
A'a, muna sabuwa ce. Muna sabuwa ce. Ba sabuwa ba, sabuwa aka ce sabuwa dal kenan.
To gaskiya maganar Allah.
Nawa ne.
Ina mun naka ne, amma Allah sai an bani ladan tsintuwa.
Baiwa Allah.
Daman shago zan je, ka zo mu je a raba ta, ka ɗau 500 in baka 500. Ɗau 500 ka ɗau 500.
Amma me zai hana? Ɗau 300 ne.
In na ɗau 300 Allah ya tsira.
1,000 duk tun safe na riga na gama lissafa.
Wannan kuma matsa to.
Tun safe na gama lissafa.
In na kuma riƙe na ce ban baya ba fa.
Kenan sai Sai in barki da Allah ko kai ki police station.
Ta ba ne. To Da ni da wa nake? Da ni da wa nake? Ka kai ni police station din, wane ne shaidar ka? Waye shaidar ka in muka je police?
Ai Allah yana kallo.
Amma na san Allah yana kallo, amma an muka je waye zai ba da shaidar cewa ina tsinta? In na ce ni sharri Na ce sharri kamun ma ni sai na bi kanin sharri na a ci a tuhuman mun kai akan me yasa na maka sharri, wallahi sai ka tafi prison.
Ba sai an dogon magana ba. Ku mata akwai ku da wannan abu.
Za ka karɓi 500 ɗin ko kuma yaya? Za ka ɗauki 500 ɗin?
Abin naku azimin ne.
Za ka karɓi 500 ɗin ko in tafi da
Ya zan yi da wancan asarar na rasa gaba ɗaya? Ba gara haƙura da abin da ya samu.
Zo mu je wancan shagon.
Ba kunya ba tsoro, ni sai ki bani 500 da sai ansa. Kin san kuma kyauta an kai shi ba dan Allah ba, shi ma dai ka san makomarka. Ko ba haka ba? Shi kuma ƙwace, shi ma in ka zo ka ƙwace abin da yake na mutane ne.
Yanzu barauniya ka mai da ni.
Ni ban ce da ke barauniya ba.
Ni ƴar ƙwace ce ke.
Amma dai kin je Islamiyya, kin ji abin da malaman
Ni dai ka san dai tsinta ne ko?
Tsinta.
In na so in na ce ban gani ba, ya za ka yi?
Idan kuma kika tsinta, me akwai aka koyar da ke?
Na ce da na ce ban gani ba, ya zan
Ni kuma na ce a mahanga ta addinin Islamiyya me aka koyar da ke in mutum bawa idan ya Zan ansa, ya zan yi?
Za ka karɓi 500 ɗin ko ba ka karɓa?
Ya zan yi? Ya zan yi? Allah dai, Allah sa mu dace. Allah sa mu dace. Ai rayuwar nan ta duniya kundin bala ne. Allah ina ga ma, rayuwar nan ta duniya kundin bala ne. Sannan ku, sannan ku. A'a, eh, hajiyar Allah.
Assalamu alaikum.
Amu alaiki salam. Ina gajiya?
Kai ne wanda kake nema na?
Ni ne.
Inna lillahi wa
Ina gajiya gida? Ya su hajiyan kuma? Ai ni na ce to ina jin tunda kika yi wannan dogon daɗewan baki sauko ba, to ko kina can saman bene ne?
Kai. Ka nawa baka yi wanka ba?
Ni na ji tunanin kin ƙara fesa min ne saboda kin ji ƙarshen na jikina yana tasowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai yanzu lalacewa har ta kai babbar yarinya kamar ni irin ka suna zuwa neman aure na. Wannan ai mutum ne ya amai.
Allah sarki, Allah sarki. Ni dai aka ce an tsane ka, an tsane ka, amma ni dai ɗin nan abin so ne. In kina jin cewa ana cewa lu'ulu'u a cikin juji, ni ne.
To bari ka jin gaya maka.
Ina gajiya? Ya
Dan Allah na annabi ka daina rabo ni. Dan Allah ka zan iya yin amai ne kowane lokaci.
Menene? Saboda kin ga saboda kin kin ga magudanar ruwa ko kuma kin ga shara?
Kawai ni bana so kana rabo ni. Yanzu wa nuna maka wannan ƙofar gida?
A'a, ai ni duk inda mace take a garin nan, ko ƴar gidan wane ne, na san gidan baban.
Ai ko zan sa ai maka balli balli a duwawu, tunda har kai dai kunnen ka baya ji, kunnen ka na kashi ne kake bi na. Zan sa maka balli balli a duwawu wallahi.
A'a, shi so ba abin da baya haifarwa.
To.
Tun kina kina na tabbata in Allah ya so ya yarda zaki dawo kina so.
A'a, yanzu bari in tafi, Allah saka da
Mu da muke da malamai, muke da ustazai.
Ina da mutanen da wallahi sai sun koya maka hankali.
Allah Allah sa ki kawo su. Allah sa ki kawo su. Dan an nuna ana so ki wake zo kina ƙara fesa min turare. Allah na fi ki sa turare. Ni turaruka na ma sun fi 10. Ina sa Suzan, ina sa Black SS, ina sa Tamford, ina sa Blackberry, ina sa Gizra. Ni turaruka na suna da yawa. Ina sa Foma, ina sa Distinguish.
Dabba.
Dar uba. Kare gari ya tsaya ya yi kika ka kaɗan ya rage a yi gum. Kaɗan masu irin marau ɗin nan babu, amma alaika salam.
Ya sunanka?
Ban gane sunana ba. A asibiti nake ko a veterinariya nake?
Oh, baka gane ni ba.
A ina fa zan gane ka? Sai ka min bayanin kanka.
Ma'aikatan rabenu ne.
To ma'aikatan rabanu nan kan sana'a ka ga nake a nan?
A'a, to ai shi biyan rabenu wajibi ne.
Haka ne.
Eh, saboda haka yanzu ya sunanka?
Sunana kake nema?
Ah, to ba dole a ga gwamnati ka biya haraji ba, in ba haka ba ko so kake a kore ka daga gari. Ya sunanka? Gaya min sunanka ne.
Allah sarki.
Gaya min sunanka.
Suna min, rubuta min sunanka. Sunana kenan.
To kawo naka rabenu ɗin.
Ban gane. Wai shin rabanu ba ana ansa a wajen mai sana'a ba ne? Ko wanda ya kasa kaya ake saidawa? Ni nan da kaga na kasa.
Wai kai nan zuwa kai Eh, da ka zo ka kafa layi kana nufin baka da sana'a?
A an sanda kenan ba kai kanka ma ka riga ka faɗa. Sana'a na nan ka gani nan. Ni faɗa sana'a ta zaman banza.
Oh, dan zaman banza ne kai?
Dan zaman banza ne ni.
A naka yafi yawa.
Ya?
Naka kuɗin yafi yawa.
Yaushe aka shigar da wannan a constitution?
To ita wai gwamnati ka ɗauka aikin banza take yi?
Da Allah ka kare na min hankali. Ka zo ka tare da ni ina zaune ka ce min wai maganar rabanu, wani rabanu zan baka? Me kaga na kasa? Din ya ko ɗata makani ko gori ba.
Duk ka gama wannan masifar ka bani kuɗin rabenu na kai wa gwamnati. Abinda aka aiko ni ne kenan.
Allah sarki, Allah.
Ni ba faɗa aka turo ni ne.
Zuwa za ka yi ka tana masu tallan gwaiba ko muruci ka ce su baka, ba dai ni ba.
Su ma sun biya nasu, gashi duba nan, duba nan, ko ba kai firamare ba. Nan Malam Lado mai gyaɗa, wa ka gani nawa ya bayar?
Malam Lado mai gyaɗa na gyaɗa.
Wannan sirrin gwamnati ma kake.
A'a, to kai ka son gani.
Ai bai kamata Kawo naka.
Shi Lado ba Allah ya masa sirra da sana'arsa ba.
Kawo.
Ni ba ni da sana'a, ka gani nan. Me zan kawo? Bawan Allah.
Yanzu zan ma sassauci. Kana ji, tunda Allah ya sa baka da sana'a.
Na'am. Eh?
Zaman banza kake yi.
Eh.
Gwamnati tana can tana ayyuka na raya ƙasa.
Eh.
Ku nan kuna nan kuna cin bagas.
Eh.
To gwamnati ta ce yanzu dole a biya ta.
Ita gwamnatin ce ta ce ko mai zaman banza ka gani ka ansa rabanu a hannunsa?
Ba yana mora aikin gwamnati ba?
Aikin gwamnatin me nake? Ka gani nan ni ko sharan makaranta ba a taɓa sa ni ba. Jira nake ma ni a sama min aikin haka.
Ai ba sa ka ake ba. Gwamnati tana samar da tsaro.
Ko ka raina wa
Gwamnati tana samar da tsaro.
Ni kuma ina samar da tsaro.
Tana biyan ma'aikatan tsaro, tana biyan su, tana kashe kuɗi a kuɗin da suke amfani na zirga-zirgar yau da kullum domin samar da tsaro. Wannan aikin gwamnati ne. Saboda haka kuma masu zaman banza kuna morar tsaro, ma'ana kuna morar aikin da gwamnati take. Ka kuɗin naka rabin.
To Allah na tuba. Ka gama bayanin kamala. Gwamnati tana samar da tsaro, ni kuma ina samar da tsoro. Eh.
To na ga alama fa criminal ne ma.
Wani menene criminal? Mai ne koko?
Kaga, Ni ba jami'in tsaro ba ne, ma'aikaci ne na biyan haraji.
Menene criminal?
Ka bani harajin.
A wace nan haraji ne? Ai ni kana ta rabanu rabanu, wallahi na zata wata ma'aikata ce. Ai kai na haraji ne? Ai ni kina nake nema a bani.
Me za baka kai?
Harajin? Bawan Allah, kana neman dai ka tada zaune tsaye ne. Don Allah, tun da kake ka taba ganin an taba tunkarar mai zaman banza an ce ya bada haraji?
Yau ka fa gani. Yau gashi ka gani, ni ce min aka idan na fito kan aiki kowa ya ba da harajinsa a kai wa gwamnati, saboda ita gwamnati yanzu ta daina aikin banza, ayyuka take yi ba dare ba rana. Gwamnati tana ayyuka, tana raɓarɓako ayyuka, saboda haka ba za ku dinga cin banza ba. Baya ga aikin tsaro, gwamnati tana zuwa ta gyara hanyoyi, ta gyara magudanan ruwa, ta kwashe bola, duk haka iskan ma da kake shaƙa ba dan an kwashe bola ba da ƙarshen ta kana kana sheƙa.
A'a, wani iska Daga inda daga inda Allah nake shan iska. Wallahi daga Allah ne, iska daga Allah nake sha wallahi.
Idan bola ta cika tana wari, ka je iska ta biyo ta nan ta kwaso cuta ka sheƙa.
Sai in canza waje. Sai in canza wajen da ba zan ji
Sai ka ƙara gwamnati ma asara kai. Za ka tafi asibiti a baka magani kyauta, kaga nan ma an samu matsala.
Wallahi ga ina da rai da lafiya ne.
Ni
Kaga bawan Allah.
Ni ka ɓata min aiki, ka ɓata min lokaci.
Bawan Allah. Bawan Allah. Dalilin zama na a nan gani da na yi an haɗa kankara, an haɗa yashi, an zuba yashi a nan. Na zauna ko da ɗibo ruwa ne in ranka musu.
Oh, tsawon duk Magana ta ƙare, ka gaya min.
Eh, to sai ya zama na cewa Ɗibo ruwa nake nema, idan kuma gwamnati za ta samar min sai ka rubuta.
Aiki guda biyu zuwa uku ka gaya min, dole fa kowanne fa ka gaya min sai ka biya kuɗin sa.
Haka ne.
Yanzu kaga wannan in aka haɗa, kaga ana biyan 15,000, wannan mai ɗebo ruwa 20,000 yake biya.
Haka ne.
Saboda haka yanzu abin da za a yi, kai naka gaba ɗaya zan maka rangwame ka bada 50,000. In ka bani 50,000, idan na je na kai wa gwamnati sai na rubuta duk sana'o'in da kake ma, sai in haƙura, sai in ma alfarma kawai a bakka a iya wannan kawai ya ishe ka.
Ka san inda ake sai da mutum?
Mutum?
Eh, mutum inda ake sai da mutum nace ka san.
Gidan yankan
Ni dai ban tambaye ka ba inda ake sai da mutum. Ai ka san babur kake so ka sai mashin na hawa, ka san inda ake sai da a garin nan.
Ayo, a kasuwa ake sayarwa.
In mota ne ka sani ko ba haka ba?
Na san wannan.
In dabbobi ne an maka haihuwa, ka san inda ake yan kara ko?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Sa'annan in biyan kuɗin ruwa ne, ka san yan reka reka ne ko?
Kwarai kuwa. Na wuta ma kuma na sani.
To haka in biyan wuta ne. Yawwa. To inda ake sai da mutum ina ne?
To na ga alama wani abin naka da shegantaka.
A'a, ni ansa nake nema ka bani, ina ake sai da mutum.
To in ba ka raina ni ba, ya ma za a yi ka ganni ka ce wa ina ake sai da mutum?
To ni idan ba ka raina ni ba, ya ina zaman zama na akan layi zaka zo ka ce in baka rabano?
Me kake so to a ce ma?
Me kake so ni kuma in baka amsa wanda ya wuce wannan?
Akwai jami'an tsaro da muke tare da su.
Na'am.
Bari in je in taho da su, su zo su tafi da kai. Ni ba zan ƙyale ka haka kawai ba, dole sai ka je ofis ka amsa kwari. Sana'a uku ka gaya min. A sana'a uku ko ba yadda za a yi kana zaune gwamnati tana zuba ayyuka ka hana ta kuɗin da take tarawa ta aiki da shi.
Haka ne, haka ne.
Ka zo nan kana zaune, gwamnati tana share guri a ayyuka, ƙarshe ka zo kana mora a banza.
Haka ne.
Kana ɗebo ruwa shi ma
Ina sa ran zan ɗebo ruwa dai. Soke ka sa ina sa ran zan ɗebo ruwa.
Ai tun da ka faɗa kawai kana ɗebo ruwa.
Ina sa ran zan ɗebi kankara.
Ba mu san wani sa rai ba, yanda in gari ya waye ka san dole sai ka ci abinci, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, bashi zaka ci, sata zaka yi, dole sai ka ci abinci. Wannan muka sani, saboda haka dole sai ka biya haraji.
Ni kuma wallahi da ka san halin da nake ciki ma da baka tare ni da wannan maganan ba. Saboda ni kaga tun safe ma ni rabona da abinci. Tun safe gashi ban garba Da safen ma da ƙyar na ci, wani ne ma yake ci na wabta loma ɗaya, waina ne.
Ka ci da safen?
Yanzu zuwa za ka yi ko fitowa za ka yi, ka zo ka biya gwamnati. Ita gwamnati ba abin da ya dame ta. Kawai ka biya ka huta.
Ita dai gwamnati tana maganin ɓata gari ko?
Eh.
Eh? To amma me yasa ka ce ni in je in wabto?
A ya ka ci can kuma wani ka je ka wabto aka kama ka nan ma ai wani ƙarin kuɗi za ka biya.
Da Allah ina ne kana ganin zan nawa?
Oh, kai za a siya?
Eh.
Oh, eh, kuma fa nan wani abu daban.
Na kana ta latsa ni ne kamar ni ba tunkiya ba, ni ba akuya ba.
Ai tun da aka ji ai na ji nan kashi ne, nan gun kashi.
Eh, zan yi mai kenan.
A ina ai
Na haɗu da mai.
Bilahi da wannan tab ina. A to ai ko siyan mu da ake ba za a siye ka ba.
Kofar gida nake jiran mai adaidaita sahu.
Sai na dawo.
Ban samu ba.
Sai na dawo. Dawo.
Eh, bari to zan kira ki. Ga na ga mai adaidaita sahu.
A'a, ba bai adaidaita sahu ba ne.
Ina zuwa.
Ni ma dan sahun nake jira, har yanzu ban samu ba. Saboda matsalan da ake samu, kin san gidajen mai yanzu fa an fara cika saboda ainihin go-slow. Na ji ana cewa masu gidajen mai, masu dakon mai za su tafi yajin aiki. Ni ki yasa kika ganin na tafi. Ina gajiya, ina kwana, ya gida, ya al'amura?
Lafiya ƙalau.
Ya gari kuma, ya ga garin gari?
Alhamdulillah.
To madalla, baiwa Allah ne gaskiya kin san ni barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Duk da dai akan hanyar tafiya nake. Da Allah dan Annabi inda san hali ne ina da magana. Maganan nan kuma ni zan sa kuɗi na saboda muhimmancin ki a zabga kati a cikin wayata in kira ki mu magana.
Ai na ga sai ƙara matso ni kake kamar irin ɓarawon nan na cikin unguwa.
A haba da Allah, ai ban kallon barayi ba. An kina jin magana kallon mutanen kiki kika same ni, an gama magana.
Ci dan cirani ne kenan.
A kware kuwa.
To,
A yanzu rayuwar ta riga ta ji juya, kowa dan cirare ne. Daga manyan har yaran.
Ina da sau nake nema ka zo ka cika ni.
Allah sarki, ina gajiya. Ya al'amura? Eh, a da lafiya. Eh, da lafiya, da lafiya, da lafiya. Eh, baba, a da lafiya. Ya kwana biyu. To madalla. Mutalele ne dan gidan su Garbati. Ai amini na ne wannan ba.
Ai abin da yake ban tsoro sai ƙara matso Gaya min abin da yake bakinka.
Eh, abin da nake so bayani nake so da Allah lambar wayar ki zaki bani. Ni kuma in zabga kati. Eh, in maki na Faransa, in zabga kiredi. Eh, in kira waki mai magana.
Ni waya na ba ta irin bawa kowa karabuti bace mutanen gari su kira. Akwai mutanen da suke kira na masu muhimmanci.
Ai wannan karasis ne. Ba biti ba ne, karasis ne. Da Allah to shikenan. Kin san zuciya ta alheri ba ta karewa, musamman ma ga wanda Allah ya masa zuciya irin ta alheri. Ni kin gani nan da yake na saba da alheri, dan uwansa Mustapha Yallo ne. Allah Allah suke su karɓa, Allah Allah suke su ma su bayar. Da Allah dama ba komi ba ne. Zan na ga kina jiran dan a daidaita sahu ne shine saboda aibin arziki da na saba yi. Baiwa Allah, shi yasa nake so yanzu ki bani lambar kina yin Opay ko? Lambar Opay ɗinki sai in dan sa miki, yawa sai in sa miki na a daidaita sahu.
Ina da Opay, kawo.
Eh, sai in dan sa miki na a daidaita sahu.
Kai, wannan mutumi da na ci
A'a, ai mu akan mata ba na ci ba ne, so baki ji aka ce sasa so ya fi zuma sai ka
Dan Allah to ka dan bari in huta mana, ya haka.
Ina ke ina hutu ba Allah bai sa kin aure ni ba. Ai kika aure ni duk da kin gani na zuba.
Gashi wannan shine Opay ɗina, tura.
Shine zubin Opay ɗinki? To kuma matsala a nan ba data, amma zan ƙara gaba sai in sai data.
Eh, tura. To me amfanin an sa Opay ɗin na?
A'a, ai a san ina sa miki, kina gani an rubuta miki ba da ma sai Ayuba ni ne, ko kuma kika an rubuta miki Mustapha Yallo.
To ai ni na ɗauka yanzu zaka tura an ga Ka samun kuɗin na.
Da yake account ɗin na da yawa. Ai shine nace miki sai na sa data.
To ai ko ba inda zaka je, ni zaka yi wayau?
A baiwa Allah, karo da maza fa abin babban matsala ne.
Goge nan je ka, na cinye.
Ya dan Allah dan Annabi ki ara miki.
Na ce ka tafi, na cinye, ba zan bayar ba, ni zaka raina wayo.
Allah ki taimaka Yanzu nan zan tura miki.
Ka ce zaka tura min.
Na Tuna.
Ce.
Ikon Allah, Allah raba mu da wannan lalacewa. Mace ta koma kwashen waya, inna lillahi. Jama'a ku zo, ta kwashe min waya. Kai, ya aka yi ne? Ya kuɗin mai? Ina kuɗin adashin? Ai ba kowa a gidan, ni ne kuma ni ne mijin mai dashin a ciki. Ba kai na gane ka ai. Ba ɗan gidan suna sirri falalu ba ne ba. Eh? Eh? Kanin ga ina na gane. Kanin iyati ne kai. Ko ɗan gidan iyati. Eh, ɗan gidan iyati ne ashe. Bari in duba saboda shari'a ta kuɗi. Haka ne sun cika cir. Ba ta nan ne, ta tafi unguwa. In ta dawo zan gaya mata in ba ta kuma kuɗin. Allah ba albarka yawa. Allah ba albarka. Yaro ai yaro tun kana ɗan mai izin ka na san ka. Da ni aka riƙa sunanka a masallaci. Lokacin liman ya ta addu'a. Allah ta bai gaji mai sunan ya ce amin. Eh, kaga shikenan zakara na kakana ta yanke saka. Wai za ta ga ai tana cikin ina da na tana cikin na karɓe, ni kuma zan yi ciki da kuɗin na nan in je in samu kifi na saƙon in ci in haɗa da biredi saboda yadda zan tashar ruwa. Eh, sa'an nan ko in je in ƙara gaba in samu ragada da haɓawa ai.
To wai mai gida? Ya magana fitar nan da ne maka?
Kina man magana ne kasa kasa, kin san tun lokacin da ƙarar motar nan.
Cewa ne ya magana fitan nan da na yi maka magana a kai.
To magana fita na ce miki ba za ni ba, abin da na mai ba za ki ba, abin da na gaya miki a cikin ɗaki shi zan sake bayyana miki a nan.
Wai to me kake nufi? Za ka hana ni zumunci ne da yan uwana?
Ni ban san hana ki zumunci da ƴan uwanki ba, amma ni kuma baki isa ki je unguwar nan ba tunda na hana ki.
Amma fa haihuwa aka yi, Aisha fa ta haihu aka turo aka gaya mu, amma yanzu na tambaye ka zan fita sai ka hana ni.
Ah, to menene? A ƙarƙashin wa kike? A ƙarƙashin sa Aisha kike ko a ƙarƙashin na?
A ƙarƙashin ka nake.
To Aisha ce za ta ce miki ki je koko ni ne zan ce miki ki je?
Kai za ka gaya mu.
To na ce ba za ki je ba.
Eh?
Rai kuwa.
Ba zan je ina ba.
Ba za ki je ba.
Hana ni fita za ka yi?
Eh, ƙwarai kuwa.
In je in sada zumunci da yar watawa?
Zumunci bayan an gama sha'anin suna, an gama komi daga baya ki aje.
Okay.
Eh.
Okay.
Yawwa.
Haka ka zo da wannan magana?
Kan fa ki zage ni, na ji kina wani oke ni ki Hausa. Eh.
Mai gida, ka daina abin da kake yi.
A'a.
Wai me yasa kake min haka ne? Dan Allah ka yi haƙuri in tafi mana.
Kin san Allah da billahi lazi ba inda zaki je, ko nan da can. Ko nan da rafin ɗan nana ba za ki je ba. Bare kuma ki ce za ki kama hanya ki tokarawa ko ki shawarci ko ki tizin muzarci, ba inda za ki.
Ba zan je ba.
Ni na gaya miki haka.
Ka ce ba zan je ba.
Eh, ba za ki ba.
Shikenan.
Eh.
Shikenan.
Tun da na gaya miki ni na san menene na duba, kuma saboda halin rayuwa da dalilan tsaro. Duk miji ya ce mace kar ta kaza tai to kai aljanna ki a ina yake? Yana da digen kafa. In na ga dama in take, in na ga dama kuma in daga.
Shikenan.
Shiga aljanna.
Shikenan, abin da kuke dogara da shi kenan, daga mutum ya magana, daga mace ta muku magana ta ce za ta yi abu kaza, sai ku ce aljannan mace tana yana tafin kafan ku.
Kware ku, wannan gaskiya ne, ba magana ba ne.
To me a ciki?
Eh.
Me yanzu dan Allah da Annabi me amfanin hana ni fita?
Ni abin da yasa na ce miki ba za ki fita ba, ba za ki fita daidai irin wannan lokacin mutane an sassa benci an zauna a majalisu, kin zo wucewa a ranka matan wane ba ne. A'a, iyayenmu na da can ba sa fita unguwa sai dare yayi.
To ai haka ya kamata ka gaya min, sai ka ce in bar fitan yanzu an jima can in fita, amma haka kawai yanzu zaka zo da ka ce wai ba zan fita ba.
Oh, ban barki da rana ido da yanzu daidai wannan lokacin ba ne zan barki da daddare. Ayan ko na barki da daddare sai dai kafa ki kafa ta Allah.
Na ji.
Eh, amma kuma wannan zuwan ba za ki je.
Na ce na ji.
Yawwa.
Shikenan, na ji.
In kuma za ki je sai ki je. Kuma kar ki sake in dawo gidan nan tarar Allah in kin fita.
Ba komai.
Allah kika fita za mu bata da ki.
Ba komai na ce. Na ce ba komai.
Ni nake gaya miki wannan magana.
Shikenan.
A wai ku shike nan mutum sai kun yi abin da mutum za ku sa temperature sa muku na bature ya hau.
To ashe kai ma kana turancin, ka hana ni yin turancin da su.
A wannan tun da ke kika fara shigowa nuna miki ni ma na yi firamare sai da ne JS 31.
A firamare ne ka ci turancin?
Eh, ƙwarai kuwa. Eh.
To wallahi baka isa ba, fita ko sai na fita. Wallahi ba dai ka saka ba ka fita ba, ka ce wai kar fita. Wallahi sai na fita, baka isa ka hana ni zumunci da yan uwana ba. Kai dan banza, Allah na tuba saboda ina daga ma kafa. Haka wani cewa ka ce ba zan fita ba, wai fita da wai mutane sun kika fita sun sa benci sun zauna. A'a, ba benci ba, abin da suka sa suka zauna. Fita baka isa ka hana ni ba. Wallahi sada zumunci da